على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Karatun tafsiri yau za mu tashi daga cikin Suratul Takathur, farkonta. Suratul Takathur ita ma dai sura ce makkiya. Ta samo sunanta daga wannan aya ta farko ta wannan sura, alhaakumut takathur hatta zurtumul maqabir. Tana koyar da cewa wato duniya tana shagaltar da ɗan adam har ya mutu. To in ya mutu kuma nan ne zai tinkari hisabi akan ni'imomin Allah da ya masa. To ita ma dai kenan tana tunatar da tashin kiyama ne, cewa kar duniya ta shagaltar da mutane su rudu, su manta da mutuwa, su manta da tashin kiyama. Wannan shine dai makusudin abin da surar take kunshe da shi. Bismillah malam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر. كلا سوف تعلمون. ثم كلا سوف تعلمون. كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم. ثم لترونها عين اليقين. ثم لتسألن يومئذ عن النعيم.
Allahu akbar. To Allah na faɗakar da bayinsa, yana musu wa'azi, yana cewa ya ku ‘yan adam, alhakumut takathur, gasar tara abun duniya, ‘ya'ya da mata sun ɗauki hankalinku, kun manta da lahira, kun manta da Allah, hatta zurtumul maqabir, har kuka ziyarci makabarta, ma'anarsa har kuka mutu. Wannan kamar yadda Allah ke cewa ne, ayyuhal ladzina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah. Kada duniya, ‘ya'ya da mata su ɗauki hankalinku, su sa ku manta ambaton Allah. To so da yawa ɗan adam duniya takan rudar da shi. To shine Allah ke cewa to kalla sawfa ta'lamun. To al'amarin ba yadda kuke tsammani ba ne ba, da sannu nan gaba za ku sani, wato bayan mutuwa kenan. Thumma kalla sawfa ta'lamun, ya sake maimaita maganar da ya saboda ya ƙarfafa ta. A'a, al'amarin ba yadda kuke tsammani ba, da sannu za ku sani fa. Kalla law ta'lamuna ilmal yaqin. A'a, al'amarin dai ba yadda kuke tsammani ba, da ko za ku yi samu sani, sanin ma irin na yaƙini, shine wanda babu shakka a ciki. To da kun san da wannan a nan duniya, to da kun tabbatar cewa kenan la tarawunnal jahim, tabbas sai kun ga jahima, wutar jahannama a gaban ku, ga ta nan balbal. Thumma la tarawunnaha ainal yaqin, sannan ku ganta gani na ido, wato ma'anarsa tabbas ka ganta, ba mafarki ba, ba kuma rudu ba, ga ta nan a gabanka. Allah kare mu, wasu ma har shiga za su yi. To a wannan rana ne, thumma latus'alunna yawma idhin anin na'im, anan ne za a yi hisabi. Dan adam duk ni'imomin da Allah ya masa sai ya bada hisabinsa. Daman hisabi akan ni'ima, da farko ta ya ka same ta, sannan da ka same ta din ya kai amfani da ita. To wannan shi ne hisabin da mutum zai tinkara kan kowane wace ni'ima, musamman ma dukiya. Za a ce ya ka same ta, ta halal ne ko ta haram? To kaga daga nan ma mutum da yawa za su faɗi. To bayan an tsallake wannan, a'a, ta halal ɗin ne, naka ne, kai ka samu. To amma to ya ka sarrafa ta? To ita ma wani abu nan ne. To shi yasa wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ka yadda ta hadisi wanda Muslim ya rawaito, a yunwa ta dame shi, matsi, ya kasa baccin rana. Al'adar Laraba ne da rana su kwanta su yi bacci. To sai ya kasa bacci, ya fito waje. Yana fitowa, abun mamaki, sai ga Abubakar da Umar ya same su ma suna waje a wannan lokacin suna zaune. Ya ce musu, me ya fitar da ku daga gidajenku a irin wannan lokaci haka?
Suka ce, "Wallahi ya Rasulullah, yunwa." Sai ce, "To wallahi ni ma na rantse da wanda raina ke hannunsa, abin da ya fidda ku ɗin nan shi ya fidda ni. Yunwa ta dame shi, ya kasa kwanciya a gida ya nitsa." To shine sai yake ce musu, "To gaba ɗaya ku zo." Sai suka je suka yi bakunta a gidan abunan wani daga cikin Ansarawa. Suka je da man gida ne irin da gona a haɗe. To shikenan sai suka samu baya nan. Matarsa ta ce ai ta tare su, ta yi musu marhaba, sannan ta ce musu ai ya je ɗebo mana ruwan zaƙi ne, ruwan sha na zaƙi. To suna nan kuwa ba su daɗe ba sai ga mutumin ya zo da tulu. Ya ce, "Alhamdulillah, yau ba wanda ya fi ni baƙi manya, ba wanda yake da baƙi manya irin nawa." Ya sauke wannan tulun, ya je ya ɗebo musu dabino, daman gonar dabino ce, ya ɗebo, ya ɗebo, ya zo ya jibge wa manzon sallallahu da sabansa. Sannan ya samu wuƙa ya rinka wasawa, zai je yanka ɗaya daga cikin dabbobinsa. Manzon Allah yake ce masa, "Iyyaka wal haluba, kada ka yanka mai nono." Ya saboda in ka yanka mai nono an yi asara. Daman dabba kashi a kowace a daidai dai wanda ba nono, naman kawai ake buƙata. To sai ya je yanka wata tinkiya ko wata akuya. Ya to suna cin wannan, ga ruwa an kawo musu, su kuma mutanen gida suna gyara wannan nama. Aka feɗe, aka gama, aka dafa, aka kawo musulam da sabansa, suka ci wannan dabino, suka ci wannan nama, sannan suka sha ruwa, sannan suka ce alhamdulillah. To sai manzo Allah ya ce musu, "To kun gani wannan ni'ima, sai Allah ya muku hisabi a kan tashin kiyama. Ku fito daga gidajenku, yunwa ta dame ku, amma kuma kafin ku koma gida sai da Allah ya baku wannan ni'ima. To ku shirya amsa wannan." To da Allah jama'a, idan har wai manzo Allah sallama da sahabbansa guda biyu, Abubakar da Umar, ni'iman nan ba wai abincin su ba ne, bako ne, abin bakonta suka je aka musu walima, aka ba su wannan din. Akan wannan sai sun tinkari hisabi. To waye zai tsira? A gani ba wanda zai tsira. Kenan kowace ni'ima sai an tambaye ka ya ka same ta, ya kai amfani da ita. In kaman wannan ne ma ka samu ta halal, ka kashe ta halal, to da ka kashe din me kai? Ai daman ana bauta, ana cin ni'imar Allah ne saboda a bauta Allah, ai aikin alheri. To da ka ci ni'imar Allah, wasa kai ko ibada kai? To nan ma kaga sai an tambaye ka. To shi yasa dole dai a shirya wannan. Kuma hisabin, kamar yadda muka faɗa ran nan, akwai hisabi kashi biyu. Wannan ana nufin dai alhisabul yasir ne in dai ga mu'mine ne. Ga kafirai ne za a musu hisaban mai tsanani din. Manzo Allah na cewa man nuqishal hisaba uzziba. To wannan din kamar yadda muka faɗa, Allah zai kira bayinsa, ya nuna musu ga kaza kai, ga kaza kai, ga kaza kai, ya amsa? Sai ce wallahi ba amsa ya rabbal alamin, ya tuba. To sai Allah ya ce to na rufe maka asiri a duniya, ba wanda ya sani, to ka yanzu ma kuma je ka an yafe maka. To wannan dai alhisabul yasir muna tsammani shi za a yi wa bayin Allah na gari idan dai sun yi ƙoƙari sun tsaya akan ni'imar Allah, sun yi yadda Allah yake so a yi da ita. Allah ganar da mu. To sai surar gaba, wacce take kaman ƙarashin wannan surar ne, ita ma dai sura ce Makkiya, ita ce Suratul Asri. Ta samu wannan suna daga farkon ayar ita ma dai, wal asr innal insana lafi khusr. To ita wannan sura gajeriya ce, ga ta nan dai daga Suratul Kausari ina ga ba gajeriyar sura sai ita, saboda dukan su biyu ayoyi uku ne, amma ayoyin Suratul Kausari sun fi wayannan gajarta. Amma duk da haka ayoyin nan uku, Imam Shafi'i ko wasu daga cikin malamai suna cewa da ba a saukar da wata sura ma a Qur'ani ba banda wannan sura, to da ta wadaci mutane, saboda ita Suratul Asri ta taƙaice addini gaba ɗaya. Shi yasa Allah ke cewa, bismillah malam.
بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر. إن الإنسان لفي خسر. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر.
Allah nan tsewa da al'asr. Al'asr yana iya ɗaukan muƙabil ɗin alfajr. Can an ce wal fajri wa layalin ashar, nan kuma Allah ya ce wal asr. Kamar yadda Allah ke rantsuwa da al-laili da an-nahari da sauransu, yana iya ɗaukan wannan. Yana iya ɗaukan kuma al'asr bi ma'ana az-zaman, al-waqtu, lokaci gaba ɗaya Allah yake rantsuwa da shi saboda ya ja hankali akan muhimmancin lokaci ɗin. Shi yasa ma amsar, wato wannan rantsuwar, aka haɗa ta da rayuwar ɗan adam. Innal insana lafi khusr. Duk ɗan adam, jinsin ɗan adam, to yana cikin asara da taɓewa a rayuwarsa. Manasa lokaci shine rayuwa. To al'asr ɗin nan, waqtuka da zamanuka, Idan baka yi amfani kyakkyawa da shi ba, baka kyakkyawar amfani da lokacinka ba, to lallai ka yi asara. Saboda kowane minti, kowane ɗigo, kowane sakan ba, kowane lahaza na rayuwarka sai ka yi hisabin sa ran tashin kiyama, kamar yadda Allah ke faɗa mana, summa la tus'alunna yawma idhin anin na'im. Ai minan ni'ami shine lokacin da Allah ya baka na rayuwa. To wannan kaga shine duk lokacin da Allah ya baka to ni'ima ce, to sai Allah sai ya maka hisabi. Saboda haka in baka da, misali kaman kai ma'aikaci ne, ka dawo daga wajen aikin gwamnati, ko ɗan kasuwa ne, ka dawo yau baka da wani aiki, to me za ka yi? To sai ka je ka samu ku yi ta ku zauna ku yan abunan abokanai, ku rinka lido, ko ku rinka karta, ko ku je kuna sunuka, ko ku je kuna bal. A'a, lokaci ba a kashe shi a banza. Lokacin da kake da, in baka da wani aiki da zaka yi assignment ɗinka, to ka sa wa kanka program na ayyuka na alheri. A lokacin da duk ban da wani aiki, yau ba aiki, to ga abin da zan yi. In ba haka ba, to shaidan sai ya sa maka nashi program ɗin, sai ya sa muku, to sai ya ce maka, to ka je wajen wani abokinka mana, ku je ku hira. To ka je, wataƙil shi ma irin ka ne, bai da program a rayuwa. Sai kawai ku zauna, ku yi nan, ku yi tarihi, bayani na labarin mutane, a ci naman wani shi. Kaga kun yi asaran rayuwa ku ta waje kashi biyu. Na biyu, kun ɓata lokacin nan a banza. Na biyu, kun shagaltar da shi da ayyukan sharri maimakon shagaltar da shi da ayyukan alheri. To haka kenan, ashe dole lokaci sai an yi managing ɗinsa, sai ka sa wa lokacinka timetable daga farkon yini har ƙarshe, daga rana ta farko, rana 7, yini kwana 7 ɗin nan, kowace rana ka sa mata ga abin da za ka yi. In kaman kai aiki ma'aikacin gwamnati ne, kwana 5 kana da working days, to sauran kwana 2 ɗin me za ka yi? To dole ka sa kanka program. In baka sa kanka program ba, to lalle ko Allah abu da shaidan zai sa maka nashi. Kuma yawanci in ya sa maka ba mai kyau ba ne ba. Allah ya ganar da mu. Shi yasa daman manzo Allah yake hana ma zama akan hanya, yake ce iyyakum wal julusa fi turuqat, ina muku kashedi game da zama akan hanya. Kaga kuma yawancin mutane ba su aiki sai a je kan titi kawai. To wannan yana da hatsari. Sai suke ce ai malala min jalisa na buddun, sai ce to fa in abaitum fa a'tu tariqa haqqahu, ku ba wa hanya haƙƙinsa, shine ghaddul basar wa raddu salami wa kafful aza wal amru bil ma'rufi wa nahy anil munkari. To kaga ashe kenan zaman hanyar ma dole sai ka masa program. In ba za ka iya ba, to gaskiya koma ɗakinka, koma falonka ku zauna. To ka koma falon ma, shaidan zai ce to ka buɗe TV kai ta bin series. Haka dai shaidan zai ta lalata maka lokaci, sai mutum kawai bai farga ba, sai ya ga cewa yau ana son a zare rai. To shi yasa Allah yake rantsewa da al'asr, da lokaci, cewa innal insana, jinsin ɗan adam, lafi khusr, yana cikin taɓewa da asara. Sai wa? Sai wanda ya gyara rayuwarsa da abin da Allah zai faɗa a ayar gaba. Illal ladzina amanu, sai dai wanda suka yi imani da Allah, wa amilu salihati, suka yi ayyuka na gari, wato suka shagaltar da rayuwarsu da ayyuka na gari. Wannan kaɗai bai isa fa, ya ce wa tawasau bil haqqi, suka rinka yi wa juna wasiya, da'awa, cewa a rinka faɗan gaskiya, a yi wa juna, faɗa wa juna gaskiya, a rinka tuntuɓar, a rinka gyara wa juna. Wa tawasau bil haqqi, a rinka yi wa juna gyara, shine al'amru bil ma'rufi wa nahy anil munkar. Banzo abin nan, Luqmanul Hakim yake cewa ɗansa, ya bunayya, abuna aqimis salata wa amur bil ma'rufi wa ko wanha anil munkari. Kaga wasannan ya ce wasbir ala ma asabaka. To nan ma kaga haka din ne, dole rayuwarka sai ka sa mata program. Bayan ka yi imani, ka yi ayyuka na gari, kaga wannan kaɗai ya isa. Amma sai Allah ya fito da wannan abubuwa guda biyu, wa tawasau bil haqqi, ya zama akwai abu da kamar yadda Allah ke cewa wal takum minkum ummatun yad'una ila alkhair. To dole ya zama ana yi wa juna wasiya. Na manta sai ka tuna mini, kai ba na ka manta sai ka tuna maka. Na yi kuskure, ba manta ne ba, kuskure ne, to sai ka tuna mini ma, shi ma kai ma kai kuskure tuna maka. A gaba ɗaya ma da gangan ne, shaiɗan ne ya ruɗe ni nake wani shirme, to sai ka gyara mini, ka faɗakar da ni da wuri. To ni ma in na ganka sun yi haka. To in ba za a yi haka ba, to zaman tare lalacewa za a yi kawai. Zaman tare ma masifa ne in dai ba za a yi haka ba, cewa ka gyara min in gyara maka. Wannan shine essence ɗin a zauna tare, sannan a tsira tare, a gudu tare. Sannan garin yin haka ɗin da yake Allah ya san cewa so da yawa ɗan adam baya son gaskiya, garin attawasi bil haqqi, idan babu wa tawasau bis sabri, to shi ba wancan ba zai yi ba. Saboda so da yawa mutum ya soma yin aikin alheri na da'awa, To yayi so ɗaya, musamman ma in ya tinkari ƙalubala mutane, duk wanda zaka je ka zai ce kai, sai a rinka ganin kama wani iri. To in dai ba a yi tawasi bis sabri ba, to sai a daina. Ka so mai yi, an zazzage ka, an je an maka kaza, an ci mutuncinka, wata rana ma a haɗu a take ka, wata rana ma a tuna ka da gwamnati a je a kama ka. To idan babu wata wasau bis sabri, to gaba ɗaya al'amru bil ma'rufi wan nahyu anil munkari ba zai yi ba. To idan babu al'amru bil ma'rufi wan nahyu anil munkari, to illa alladhina amanu wa shi ma ba zai yi ba. Kaga kenan ashe gaba ɗaya wannan ayar ta dunkule duk karantarwa musulunci daga farkon ta ƙarshen ta. Ya sa kamar da faɗa ɗazu, Imam Shafi ke cewa da babu wata sura ma a Qur'ani banda wannan, to da ta wadatar. To kaji dai wannan ita shine su ne saƙon da wannan sura take bayarwa. Ma'anarsa dan adam ya gyara lokacinsa, ya yi manajin lokacinsa, ya mori lokacinsa. Idan bai haka ba kuma, to ya tabbatar rayuwarsa duk banza za ta fi. To Allah ya cika mana da imani. Sai surar gaba, Suratul Humaza. Ita ma dai Makkiya ce, ta samu sunanta daga farkon aya ta wannan surar, ita ce wailul likulli humazatin lumaza. To ita ma tana koyar da abin nan, tana magana ne a irin wancan dai, ba nasa gyaran ɗan adam, halaye na kafirci shine Allah yake faɗo, yake fitowa da shi ɓalo-ɓalo a nan. Sannan ya nuna cewa idan ba a gyara wannan hali na kafirci ba, an bar kafirci, to ƙarshe inda zai kai mutum shine wuta, kamar da surorin baya suka ci gaba da faɗa. To bismillah malam.
بسم الله الرحمن الرحيم. ويل لكل همزة لمزة. الذي جمع مالا وعدده. يحسب أن ماله أخلده. كلا لينبذن في الحطمة. وما أدراك ما الحطمة.
La ilaha illallah.
نار الله الموقدة.
La ilaha illallah.
التي تطلع على الأفئدة.
La ilaha illallah.
إنها عليهم موصدة. في عمد ممددة.
To Allah na faɗa, yana gyara, yana cewa wailun, bone da wahala da taku duk sun tabbata, likulli humazatin lumaza, ga duk mai zunɗe da cin naman mutane. Mun fasara wannan a suratul amina Nun, hammazin masha'in binamim. Nan ma humazatin lumaza. Alhamzu shine cin naman mutane, ka rinka yi da mutane bayan ba sa nan. Mutum ya zo ya yi magana, ka zo ka tare shi, a ga wata wala ya juya ce da Allah ka rinka nuna mu ci ga wannan, kai ta zagin sa kuma bayan idon sa. To shine alhamzu. Shi kuma allamzu a ammu min zalika, duk aibata mutane, duk yadda ka aibata, ko a gaban mutum ka aibata ko a bayan sa, to wannan shine allamzu. Alladhina yalmizuna almu'minina wal mutawwi'ina min alladhina yalmizuna almutawwi'ina mu'minina fi sadaqati ko to wa minhum man yalmizuka fi sadaqati. Gashi nan dai yadda kafirai, wannan hali ne irin na munafukai da kafirai. To duk azaba ta tabbata ga duk wani mutum mai halaye irin wannan, shine humaza lumaza. To a can wajen fassarar abin nan, wala yaghtab ba'dukum ba'da, ai da alghiba da alhamzu kusan duk kusan ma'anar su ɗaya ne. To kamar yadda muka fassara a wancan lokacin, an taba ba to manzo Allah ya tambayi sahabbansa, atadruna mal ghiba, ko kun san mecece ghiba, cin naman mutum? Sai suka ce shine zikruka akhaka bima yakrahu. Sai suka tambayi manzo Allah ce ko kun san menene ghiba? Sai suka ce Allah wa rasuluhu. Ce to she suka ce manzo Allah ce musu shine zikruka akahu bima yakrahu, ka ambaci dan uwanka da abin da baya so a ambace shi, baya nan sai ka rinka zagin sa. Shine suke ce manzo sallama, to yanzu idan abin da nake faɗa din da gaskiya ne fa, laifin da yake da shi din duk shi nake faɗa, ba ƙarya nake masa ba. Yace to ai idan abin da kake faɗa akwai shi, to wannan faqad tabtahu, ka ci namansa. Idan babu kuma, to faqad bahattahu, ka masa kirkire. Kaga kenan ashe cin nama ba wai ko ƙarya ko da gaske ne mutum yana da laifi, wasiyar nasiha za a masa. Ka keɓe da shi, ka kare shi, ga wani, ga wata malam, da Allah na lura kaza kaza, da Allah ka haƙuri, zan dan maka abin nan, sai ka masa nasiha, da Allah gyara ne. Nan yanzu makaranta wata waso bil haqqi wata waso bis sabri. To dole sai an yi wa juna gyara. To kiransa zaka yi gyara masa. Idan ba haka ba, ka ƙyale shi ya tafi, sai bayan ya tafi Sai kuma kake zagin sa, jira wannan wani ba su ne suke cewa kaza kaza kaza, shi ke kaza kaza. To ka masa giba, to laifin ka yafi nasa, saboda shi yayi laifi ɗaya, ka kuma ka yi laifi biyu. Allah ya kare mu. To shi yasa da yake nan, in kuma ba haka ba, daman ma kai sharri kake wa mutane, ba ma mai laifi kake faɗan laifinsa ba, a'a, kawai sai ka rinƙa yi wa mutane ƙirƙire, kana ɓata su a cikin mutane. To wannan sharri ya fi yawa, shine faqad bahattahu. To shi yasa kenan wannan sai a kula da shi sosai, alhamzu wal lamzu, da aibatawa da cin naman mutane duka. To wannan babba ba halin musulmi ne, halin kafirai ne, halin kuma munafukai ne. Kamar yadda muka gani yanzu, wannan halin sura ta kafirai ne, waccan kuma magana akan munafukai ne. To sai Allah ya siffanta irin masu wannan hali, yawanci akan samu ne cikin kafirai. Allazi jama'a malan wa addada, wanda ya tara dukiya yana ta irgawa malam, baya bayarwa, kamar can wa jama'a fa'au'a, ya tara ya tsuke bakin jakan ya daure, baya bayarwa. Wala tahadduna ala ta'amil miskin, ba a ciyarwa. To wannan siffofi guda biyu Allah baya son su, shine zunɗe, cin naman mutane da yawan aibata mutane ba tare da haƙƙi ba ko da haƙƙi. Nasiha ake yi, ba cin naman mutum ba. Nasiha za ka masa, nasiha kuma ka kira shi gefe ɗaya, zai yiwu sai ka faɗa masa a hankali. Allah da kansa da ya aiki Annabi Musa zuwa ga babban maƙiyinsa Fir'auna, ya ce, "Idhaba ila fir'auna innahu dagha," ya ce, "Faqula lahu qawlan layyinan." Fa la'alla ya ce a nan mun karanta, faqul idhaba ila fir'auna innahu dagha faqul hal laka ila an tazakka. Ta wannan siffa aka je aka yi wa Fir'auna wa'azi. To balle kuma sauran mutane wanda abun nan ana wa, dole ne kai a gyara wa juna. Kamar yadda na faɗa, zaman tare ba tare da gyara juna wani zaman munafurci ne. Kana ganin ina laifi, ni ma in gan kana laifi, mu shiru. To wannan lu'ina alladhina kafaru min bani Isra'ila ala lisani Dawuda wa Isa ibn Maryama zalika bima asaw wa kanu ya'tadun kanu la yatanahawna an munkarin fa'alu. To kaga wannan shine ana zaman munafunci, kamar mun kana ganin ina laifi, kamar yadda muke a Najeriya yanzu, musamman ma a ƙasar Hausa, kana ganin mutum yana yin abu amma ba za ka gyara masa ba, amma in ya tashi sai ka zage shi. Ko wata ran ma ba a zagin din, amma yana laifi, kana laifi, kuma duk kowa kun san kuna yin abu, ba wanda zai gyara juna. Haka wai a bashi ya tafi, yara su tashi su gani sai su ɗauka cewa abun yana da kyau, saboda sun ga cewa iyayen suna yin abun, kuma malam wani bai magana ba, babana wani bai magana ba. To kenan kaga ai ce ya zama al'ada, tun tana laifi har ya zama al'ada. To kaga wannan yana da hatsari a zamantakewa. To sannan abu na biyu wanda hali ne na kafirai, inda surar ta ita ma ta ce allazi jama'a malan wa tara kuɗi, tara kuɗi kuma da irga shi, wato tara kuɗi ba da manufa ba, kawai bauta kuɗi ake. Yau kayi, kaje kayi, kaje ka samu, kayi cuwacuwanka, kaje ka samu naira miliyan kaza, to sai ka san to shi ka ƙara, kobo ba zai fita ba, sai dai shiga. Shi jakarka ita ba a fita sai dai shiga. Duk kobo sai dai kuɗi ya shiga ciki. In ya shiga to ya shiga uku, ya an ɗaure shi. Allah jama'a malan wa adara, aikin da kake kai kuma irga shi. Ka buɗe wayanka ka duba account ɗinka, kai alhamdulillah, yau miliyan kaza ne, yau biliyan kaza ne, amma ya fita wannan ba zai yi ba. To wannan shi ma halin kafirai ne. Shi yasa Allah duk yayi musu narko da wailun. Wailun kuma azaba ce. A cikin hadisi ma ce aka yi, wato wani rami ne a cikin jahannama, sunansa wailun. Allah kare mu ya rabbal alamin. Shi wannan da yake kafiri da ya ce yahsabu anna malahu akhlada, yana tsammanin in ya tara dukiya, yana dukiya, to dukiya za ta tabbatar da shi a duniya, ba zai mutu ba. To sai Allah ya ce a'a, Allah ba haka ba, ƙarya ne, ba zai taɓa ko ya ka tara, ko kuɗinka ya kai na Ƙaruna. To Ƙarunan ma Allah ya halaka shi, shi da yake da dukiya wanda Allah yake cewa ma inna mafatihahu latanu'u bil usbati ulil quwwa. Mabuɗan taskokin Ƙaruna kaɗai an zo an dunkule an jibge, da yake lokacin babu akawun na banki irin na electronic, to sai ƙatti sun tunkura sun zo sun ɗaga makullan. To taskokinsa kenan a duniya. Wannan taska kaza ga makullinta, wannan taska kaza ga makullinta, kowace taska kuma Allah kaɗai ya san me aka dankara a ciki. Kuɗin zinari ne, azurfa ne, da sauran abubuwa. To shi ɗin sai Allah ya ce fa khasafna bihi wa bidarihi al-arda, sai muka girgiza ƙasa da shi da gidansa ɗin gaba ɗaya ƙasa. To kaga kenan ashe yahsabu anna malahu akhlada bata taso ba. Kai tsammani cewa dukiyar ka za ta tabbatar da kai a duniya ba za ka mutu ba, ba taso ba. Shi yasa Allah ya ce kalla, wannan ba zai taɓa yiwuwa ba, ba haka ba ne ba. Abin da zai faru shine za a mutu, komin yau dukiyanka. Sannan in mutum ya mutu ga inda zai koma, la yumbazanna fil hutama. Duba wannan ta'abiri na Qur'ani.
Ba wai la yusla ba a nan, la yumbazanna, kamar za a ɗauke shi a wurga, na baza, na baza, ya wurga da wulakance, za a ɗauke shi a wurga shi a cikin jahannama. Kalla la yumbazanna, sannan ba fi jahannama ba, ba fi nari ba, ba fil jahim ba, nan sai aka canja wa wuta suna fil hudama, cikin mai kakkaryawa. Alhaɗama shine wato kamar abu mai ɗan tauri tauri haka, irin kara ko irin abin karmami ko irin wannan. To in ka zo ka murƙushe haka, to wannan shi ta haɗama, ya kakkarye. To za a tura shi cikin wuta mai kakkarya duk abin da aka tura ciki. Allah kare mu ya rabbal alamin. Shine ai Allah yake ta to yana kambama al'amarin wannan wuta. Wa ma adraka mal hudama, ko ka san ko mecece hudama? To ga fasara ta nan, narullahi muqada, wutar Allah ce horarriya, ga ta nan tana ci bal bal bal. Ita wannan wuta saboda masifa wacce ta Allah ke kiranta da alhudama, ba kamar sauran wuta mai kona jini fata ba, kullama nadal juluduhum baddalnahum juludan ghaira. A'a, ita zuciya take nema. Allati tattali'u alal af'ida, ba wai fatan ba jiki da nama take nema ba, zuciya take nema. Inda niyya da fasadi da alheri da sharri yake, to nan za ta je ta ƙona shirka da sauran abubuwa masu kyau. Allati tattali, wanda take tasowa ta rinka leƙowa ta shiga cikin al'af'ida, wato zukata. Allah kare mu rabbal alamin. Innaha alaihim mu'sada, ita wuta hudama din tana nan a kulle a kansu, kamar yadda muka faɗa can, alaihim naru mu'sada, an kulle ta, duk kofofin a lillike kawai abbasu an manta da su cikin azaba. Allah kare mu rabbal alamin. Fi amadin mumaddada, ita wuta kanta daman a cikin wani gini ne kato mai gofanni dewa, to aka shigar da su aka kulle aka liƙe, shikenan aka manta da su. Allah kare mu rabbal alamin. To kaga narkon da Allah yi wa masu wannan siffofi guda biyu, humazatin lumaza da kuma jama'a malan wa'addada. Kenan dai saboda a gyara, in an gyara to abin nan an tsira. Allah garar da mu. Kenan kaman wannan sura kaman fassara ne na wani ɓangare na innal insana lafi khusr illa allazina amanu. Allah garar da mu. Akwai lokaci? To sai mu je sura gaba, ita ma dai sura makiya ce, shi tace suratul fili. Ta samu sunanta daga farkon ayar ta wannan sura, alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fili. To ita ma makiya ce. Ita kuma wannan sura suratul fili kusan da suratul abin li'ilafi, kaman su ma kissan su ɗaya ne, kaman tagwaye ne, kaman irin alam tara abin alam nashra da wadduha, kuma yadda muka faɗa. Wannan Allah na tunawa Larabawa, musamman mutanen Makka, ni'imar Allah ne da ya musu dab da aiko manzo sallallahu alaihi wasallama, shine a shekarar da ma aka fi manzo kenan sallallahu alaihi wasallama, yadda ya ba su kariya daga farmaki da sarakunan Habasha suka zo su kai wa abin Ka'aba, su rusa Ka'aba. An ce Abraha shine wakilin malikul Habasha, sarkin Habasha lokacin, ba sarkin da yake zamanin manzo Allah. Sarkin zamanin manzo Allah musulmi ne, Najashi. To wancan sarkin, tunda Najashi din sunan sarauta ne, kamar Fir'auna ne, ko kamar a ce sarki ko a ce mai, wannan shine ma'anar Najashi a harshen abin. To sarkin wancan lokaci, malikul Habashi din, to sai ya ci ya mamaye Yaman, har wajen su Sana'a din ya mamaye da yaƙi, ya mallaki wajen. To da ya mallaki wajen, da yake yawancin su Habashawa Kiristan ne, to sai suka yi ƙoƙarin sun ji abin su sa mutanen ƙasar a cikin Kiristaniti. Sai suka gina gida wanda sai suka ji labari cewa ai Larabawa suna da wani gida da suke zuwa wajensa suna bauta masa, suna bauta gunki, ana ce mata ana Ka'aba. To shi ne sai suke son su juye da hankalin mutane daga zuwa Ka'aba zuwa bautan abin da su suke kai su kuma. Sai zuwa gina gida shi ma kaman Ka'aba a nan Sana'a. To sai suka ce mutane kuma a rinka zuwa ana hajji a wajen maimakon hajji zuwa Ka'aba. To sai dai sai kuma Laraba a duk wancan lokacin jahiliya ne, arna ne, amma saboda kishin wannan ɗaki sun da sun san cewa Annabi Ibrahim ne da Annabi sallallahu gina gidan, sai wani Balarabe, hatsabibin Balarabe, da daddare ya shiga cikin, ya lallaɓe, ya ɓuya, sai da aka kulle abin nan gidan, abin nan masallacin ko kuwa gidan bautan da shi. To bayan kowa fita sai ya kashi a ciki, kuma ya ɗibi kashi ya yafa, ya mammanna abin nan ɗin, abin nan garun abin nan wannan abin nan masallacin nasu.
Sannan sai fita ya gudu. Da safe aka zo ga waje duk an bata da kashi, kuma ba za a gane waye ba. Abin ya ba wa sarki kashi, aka ce masa to tabbas wannan ba wanda zai haka. Sai shin ka ce wai kar a daina zuwa Ka'aba ana dawafi, wai maimakon aka zo a nan. Shi yasa suke so su nuna maka cewa abin da ka gina bai kai ai haka ba, suke wulaƙanta ka. To shi da shi kuma sai to shi kuma ya ɗauki alƙawari, to sai ya rusa Ka'aban ma gaba da shi ne. Sai ya tanadi malam da sojojinsa da kaza kaza. To da yake suna da ci gaban a lokacin, suna da giwaye ba wanda suka yi taming ɗinsu. To suka ce giwa ɗaya ce ba, shine giwa babban Mahmud ɗin nan. Akwai wasu suna ce a giwaye da wajen takwas. Muhimmi dai aka kai wato abin aka shirya da sojoji za a kai farmaki zuwa ga Ka'aba. To aka je Ka'aba. To Larabawan ƙauye, Laraba lokacin ba su da sarauta mai ƙarfi, dukkan su suma masakin ne. To da yawa daga cikin Laraban ƙauye in za a wuce ta hanyar su, sukan yi ɗan kishi, su nuna kishi su, su fita a yi faɗa. Amma ina ƙarfin su bai kai a su yaƙi wannan babban sarki ba. Daga an ɗan soma kawai za a karya su. Haka dai bai samu wani abun nan ba har ya je Ka'aba. Abdul Muttalibi, kakan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, da yake yana da hankali, shi ya san cewa ba zai iya tinkarar wannan bawan Allah, bai da sojoji, bai da ƙarfi na soja wanda zai tinkari Abraha da wannan wajen yaƙin. Shi yasa sai ya bayan an yi shawara, shikenan sai abunan shi kuma wannan sai ya zo ya girka sojojinsa a bayan gari. Shikenan sai Abdul Muttalib ya fita gunsa ya je. To sai aka ce masa ga shugaban mutanen nan fa ya zo. To ya girmama shi. To Allah ya ba wa Abdul Muttalib haiba, babban mutum ne da ka gan shi yana da kwarjini. To Abraha da ya shigo sai da ya tashi ya girmama shi har ya zaunar da shi ma akan shimfiɗarsa. To yana tsammani zai zo da negotiation ne akan yaya za a yi duk Allah ya haƙuri ya bari a bar Ka'aba ya tafi duk Allah. Shi yana tsammani akan wannan za a tattauna. To shi ya ga cewa a'a, abin da ke tattauna da shi shine cewa ai sojojinsa da suka zo bayan gari an kwashe dabbobinsu, an yi kaza, an yi kaza. Shine sai yake faɗa wa sarki haka. Shine sai Abraha da yana girmama shi, sai kuma sai ga cewa ya zama kaɗan a gaban sa, ya ce ah, to ni kaga da ka zo ina girmama ka ƙwarai da gaske, sai na ga kuma yanzu da kai magana sai na raina abin da kai zo kai in zo zan rusa gidan da kake takama da shi, da kai da yan uwanka, da wanda ke gidan kakanninka ne, sai ba za ka min magana akan wannan ba, sai kana magana akan dabbobinku na bayan gari wanda aka kwashe. Sai ce a wannan gidan akwai mai shi, ko mai shi zai kare shi, wannan kuma dabbobi na ne da yan uwana, shi yasa na zo a nawa, wancan kuma mai shi zai kare abinsa. Ya ce haka ne, ya ce to sai ya bashi bukatarsa, ya kwashe dabbobi, ya mai masa dabbobinsa. Sai ya ce to kai da gidan sa. To sai ya ce wa Abdul Muttalib, shi ne shugaba, sai ya shela a Makka gaba ɗaya cewa a bar garin. To sai kuma suka yi ta addu'an su, suka yi ta addu'an su, suka fita daji kan duwar watsu, suka rinka kallon me Allah zai yi, zai bar a rusa gidansa ne ko zai kare gidansa? To shine dai sai Allah ya yi abin sa. To shine Allah ke faɗa a wannan sura. Allah sai ya rusa, da suka zo sai Allah ya jefa musu abin da Allah zai faɗa cikin wannan sura. Bismillah malam.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل؟ ألم يجعل كيدهم في تضليل؟ وأرسل عليهم طيرا أبابيل. وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول.
Allah na bamu labari ne saboda ya zama darasi. Kaga wannan waƙiya ta faru saboda kare alfarmar ɗakin Allah. Ba wanda ya taɓa yaƙin Ka'aba Allah ya bashi. Manzo Allah dai kaɗai Allah ya bashi alfarmar ya shiga garin Makka da yaƙi ba tare da kuma an taɓa. Wannan a jahiliya ne. A musulunci Allah wannan kamar Allah ya ɗage wannan doka. Ana shiga Ka'aba a rusa, amma kuma sai wanda ya haka ɗin ya shirya abin nan, saboda a tarihin musulunci ma an yi rusa Ka'aba sau nawa. Allah ya gara da mu. To amma a zamanin da dai saboda ba annabta ba ilimi, Allah ya ba wa gidansa kariya. To amma kuma to shi da sai kuma Allah yake ba mu labarin wannan da kuma alfarmar a wannan shekarar za a haifi manzo sallallahu alaihi wasallam. Kaga Allah na tuna masa wannan abu guda biyu. Kaga bayan shekara 60, abin 40, sai kuma gashi annabi ya taso. Sai kaga sai ya hada wannan kes din da fitowar annabi cewa to Ni'imar Allah ne fa ya muku haka, saboda ga annabi ya zo, annabin da kuma wata saboda shi ne ma alfarmasa da alfarma Ka'aba Allah ya kare wannan ɗaki. To shine Allah ke ce alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Yanzu baka samu ba ne a labari, baka gani ba ne ba, wato baka ji labari ba ne ba, yaya Allah yayi da masu giwaye ɗin nan ko masu giwa ɗin nan, manasa yadda yi da masu yaƙi da Ka'aba wanda suka taho da giwa za su rusa Ka'aba. Labari bai zo muku ba ne yadda aka yi da su? Shine Allah ya ce to gashi nan, alam yaj'al kaidahum fi tadlil, Allah bai zama da kaidin su batacce ba, ma'anarsa shirme ne ba, baɗilan ba, wato Allah ya lalata kaidin su, duk abin da suka yi niyyar yi din sai bai faru ba. Ta yaya? Allah ya ce wa arsala alaihim ɗairan ababil, Allah ya aika musu tsuntsaye a jere, jama'a jama'a, group group, aka ce suka rinka fitowa daga kogi da yake Jidda. A ga Makka tana kusa da Jidda, Jidda kuma kogi ne. To kawai sai tsuntsayen nan farare suka rinka fitowa jeri jeri. Malamai suka ce akwai yatsan a tafin kowane tsuntsu akwai dutse. To shine sai aka je aka jefawa wa'annan ɗairan ababil, ɗairan mutatabi'a, wato jama'at, group group suka fito da kogi. Shi yasa ya ce tarmihim bi hijaratin min sijil, tana jifan wa'annan rundunar da shi Abraha da sojojinsa, ta rinka jefa musu wa'annan duwar watsu wanda yake min sijil, wato busasshen yumɓu ne, kamar irin wanda aka yi wa abin da mutanen Annabi Ludu. To wannan sakamakon wannan Allah ya yaƙe su, ya gama da su, faja'alahum ka'asfin ma'kul, suka ya galgale, suka lala, suka tsitsinke, kamar yadda dai in an zo an ci karmami, an ci ganye, kamar an karkaɗo ganye wa dabbobi sun ci, sauran abin da ya sauran ɗin na ya galgale. To haka su wayannan bayin Allah gawaye suka zama, saboda wannan dutsen da ga shiga, to sai rashin lafiya ya ratsa jikin mutum, sai a ga jikin mutum na zabtarewa kawai, yana faɗuwa da kansa. Shi Abraha kansa haka rashin lafiyan ta kama shi, ya kama hanya zai gudu a tafi gari, kafin ya je a hanya shi ma Allah ya rasuwarsa. Duk dai wannan haka Allah ya gama da su, da su da dabbobin su. To wannan aya ce, shi yasa kenan Allah na gorantawa Larabawa saboda wannan sai su yi imani. Shi yasa surar gaba sai ta haɗe, kusan kaman surar gaba da wannan a haɗe ne, kaman sura ɗaya ce ma. Saboda haka ita ma dai bismillah, karanta mana kawai malam.
بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش. إيلافهم رحلة الشتاء والصيف. فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف.
To shi ma dai kaga Allah ya tuna musu ni'imarsa. Allah ya kare Ka'aba, ya mai da wajen nan abin haraman amina, wuri ne wanda yake amintacce tun a jahiliya. Allah ya sa a zukatan 'yan jahiliya cewa kar a taɓa kowa a wannan wuri. Kuma saboda ganin cewa duk wanda ya nufi Ka'aba da sharri, to Allah na ɗaukan fansa. To shi yasa Larabawan Makka suka samu gatar zaman lafiya, saɓanin sauran wurare. Awalam yarau anna ja'alna haraman aminan wa yutakhaffafu an-nasu min hawlihim. Ko ina sauran Larabawa ba zaman lafiya, kamar yadda Najeriya take yanzu, ana kidnapping mutane, a je a ɗauki wannan kawai kawai, abin haka ake ta yi. Hari, kana zaune cikin ƙauyen ku, kuna kwance, sai kawai da sammako da safe ku ga kawai rundunar ta hau kanku da daddare, ba shiri, haka ake. Shi yasa kullum suna cikin faɗa. Shi yasa ba sa iya yin taɓuka wani abu ma, ba sa iya noma, daman ƙasa ba ta noma bace ba, ba sa iya zuwa kasuwanci, saboda ka ɗebo kayanka za ka je kasuwanci, a hanya za a tare ka, kawai sai a ƙwace kayan. To Larabawan Makka ne kaɗai suke da wannan kwanciyar hankali a garin su, ba za a kawo musu hari ba. Sannan kuma daga baya sai suka je suka ƙulla ƙawance tsakaninsu da sarakunan kewayensu. Wato Hashim ya je ƙulla ƙawance da mutanen abinan Rum, wato Byzantine. Shi kuma ɗayan ya je ƙulla ƙawance da mutanen Yaman, ɗayan kuma ya je ƙulla da mutanen abinan Farisa. Haka dai sarakuna manya-manya wanda daman su ake jin tsoro, to duk sai aka ƙulla zamance akan cewa za su rinka kasuwanci. In su rinka kasuwanci kuma ba za a taɓa musu kayansu ba, su kuma za a zauna lafiya. To a haka suka yi, sai ne wannan kasuwanci shi ya bunƙasa tattalin arzikin Makka. Sai kuma ga wuri ne ba na noma ba, ba na komai ba, amma kuma sai Allah ya haɓaka arzikin wajen saboda wannan albarka wannan gidan. Shi yasa Allah ke ta ja'ala Allahu al-Ka'bata bal baital harama qiyaman lin-nasi, wurin da Mutane za su tsayawa da rayuwarsu ne a wannan Ka'aba. To shine Allah yake tuna musu wannan ni'ima da ya musu ta zaman lafiya da samun ƙawance da samun kuma hanya. In an ja wannan tawaga, abunan caravan ɗin, wato ma'anarsa ayarin na kasuwanci daga Makka ne, ba Balarabin da zai taɓa. Haka wayannan sarakunan su ma ba za a taɓa musu ba, har su dire a kasuwannin Sham, su yi kasuwancinsu, su saya, su sayar, sannan su dawo lafiya lau, suka yi arziki. To shine Allah ke tuna musu li'ilafi Quraish, saboda sabawar Qurayshawa, sabawa su da ne ilafihim rihlatash shita'i wa sayf, sabawa da suka yi na yin bulaguro na abin kasuwanci a lokaci biyu na shekara, ashita da asaif, lokacin bazara da lokacin sanyi. To lokacin yanayi ya canja, mutanen abun nan can wajen abun nan Syria da wajen Byzantine wuri ne yake da sanyi. To in lokacin sanyi a wajen, to ba za ka ji daɗi ba. To Yaman tana da zafi. To in lokacin saifu ya zo, in lokacin abin da shita'u ya zo, sai su koma Yaman. In lokacin saifu ya zo, sai su koma nan. Haka suke ta yi a shekara, tafiya biyu, wata su je wata 6 su dawo ta nan. In sun huta, to sun samu abin da suka samu, sake tanadi, su sake tafiya abin na Yaman. Gaba abin nan kudu da arewa ne dama. To abin da suka ɗebo na can yawanci babu shi a can. To sai su ce su sayar a can su samu riba. Can wajen Yaman shi ma akwai hajar su wanda su ma yawanci ba a cika samun su a can Siriya ba, sai su kwaso su kai su sayar. Sai su, to haka suka yi arziki. To saboda wannan tafiye-tafiye da suke yi da lafiya da lafiya da kwanciyar hankali suka yi arziki, Allah na tuna musu wannan ni'ima. To saboda haka ya ce fal ya'budu rabb hadhal bait. Allah da ya sa aka gina wannan ɗaki da ya zama abin alfarma kuma kariya gare su, to saboda gode masa su bauta masa mana. Kuma ga annabi ya zo na kiransu, allazi at'amahum min ju, wanda ya ciyar da su bayan da suna da yunwa. An ce kafin su soma wannan tijara wanda Hashim kakan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya fara musu wannan da, wato in wata rana yunwa in ta kama, saboda Larabawa ba sa son wulakanci, kuma a lokaci ɗaya ga talauci, to gida talauci ya shiga, ba abinci, to me za su yi? To sai ya tashi da 'ya'yansa da matansa gaba ɗaya a shiga wani waje kawai a keɓe, su jira mutuwa kawai, su jira da ɗaɗɗaya da ɗaɗɗaya sai sun ƙare. Ka duba wannan masifa da suke ciki ba. To shi yasa Hashim ya ce kai, to ya za a yi a ɗore a kanka? Ma'anarsa shi kenan mun riƙa ƙarewa kenan, haka ba zai yi ba, ko ba ka ba? Kuma ka zo ka ce kullum ka rinka cewa a taimake ka, ba zai yi ba. Shine sai suka ce to mu kama hanyar kasuwanci mana, kuma kafin mu kama hanyar kasuwanci mu je mu yi diplomacy mana. Ya yi diplomacy, ya je ya haɗa ƙawance da wacan da can da can, sai aka samu zaman lafiya, aka je aka dawo, aka samu riba. Kuma daga cikin abin da Hashim ya tsara musu cewa to ba wai ɗan kasuwa in ya je ya samu riba ya zo ya zauna shi da 'ya'yansa kawai ba, duk abin da ya ciwo na riba, riba zai kasa biyu ne, ɗaya nashi, ɗaya kuma ya ba wa 'yan uwansa talaka. Haka to haka ya tsara musu wannan rayuwa, wanda kaga wannan tsari ne na musulunci, wanda haka musulunci ko musulunci da ya zo sai ya ɗora. To wannan shine Allah ke goranta musu, alladhi at'amahum min ju', wanda ya ciyar da su bayan suna cikin yunwa, wa amanahum min khawf, kuma ya ba su zaman lafiya bayan da suna cikin tashin hankali, suna cikin tashin hankali kamar sauran Laraba gaba ɗaya ne, ana iya fautar su a ko'ina. To saboda wannan ni'ima da Allah ya musu, alfarma wannan Ka'aba wanda Allah ya zama ta kiyaman linnasi, to su bautawa Allah, su yi tauhidi. Ga manzon Allah ya zo yana kiran su ga tauhidi. To kaga kenan ashe suratul Alam Tara da wannan kaman sura ɗaya ne. To shi yasa da mana ce to akwai lokaci ko ya isa ga?
To akwai ɗan saura kaɗan.
To mu karanta Araita, bismillah. Araita ba dai ita ma makkiya ce. Wata ran a ce mata suratul Ma'un, wata ran a ce suratu Ara'aita. In Ara'aita ne to ta samo daga farkon aya ne, ara'aita allazi yukazzibu biddin. In kuma Al-Ma'un ne ta samo suratul ƙarshen aya ta wannan sura, shine wa yamna'unal ma'un. To ita wannan sura ita ba daban take, abu mamaki, tana magana ne akan muhimmancin imani da addini wajen gyara rayuwar ɗan adam, cewa idan babu imani, babu addini, ba a iman tashin kiyama ba, to ɗan adam zama yake dagulalle, ɓatacce, wato lalatacce. To shi ne nan Allah yake magana akan wannan. Kenan dole a yi imani da abin da Allah ya saukar akan annabawansa in ana son rayuwa ta gyaru. In ba haka ba to a shirya dagulewar rayuwa kamar yadda muke gani a nan ƙasar mu ta Najeriya. Bismillah malam.
بسم الله الرحمن الرحيم. أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدع اليتيم ولا يحض على طعام المسكين فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون.
Allahu akbar. Allah na ce ara'aita alladhi yukadibu bid-din. Yanzu kaga wannan da yake ƙaryata tashin kiyama, ya ce babu hisabi, babu tashin kiyama, ba a mutuwa, an mutu ma shikenan ya ƙare. Masu irin wannan aƙida da imani, to in kana son ka ga mai zalimtar mutane, to su ne masu irin wannan aƙida. Shine a can suratul Tanfil ke cewa wa ma yukadibu bihi illa kullu mu'tadin athim. To shi nan ma Allah ke cewa kaga wannan da yake ƙaryata tashin kiyama da hisabi, to fa zalika alladhi yad'u al-yatim. Irin masu wannan hali su ne azzalimai, masu tunkuɗe maraya. Shi ne maraya, babansa ya mutu, mai kuɗi ne, ɗan yaro ƙarami, a kwashe dukiya kawai. In ya zo a kore shi ba da kuɗinsa ba. Ya du'ul yatim, kamar yadda yau mai da'una ila jahannama da'a, a hankaɗe shi ya tafi abinsa da kuɗinsa. To masu wannan hali, masu aƙidar ba tashin kiyama, me zai hana su ya haka? Baya tsoron in ya mutu akwai hisabi, baya tsoron zai tashi, saboda kuɗi ya shigo hannunsa, shikenan kawai. Kamar yadda dai ɗan Najeriya ke, kar kuɗi ya shiga hannun ɗan Najeriya. In ya shiga hannun ɗan Najeriya, to ya ɓata. Ba ruwansa cewa zai mutu, ba ruwan tashin kiyama. Su 'yan Najeriya su kuma ba wai ba su yi imani da tashin kiyama ne, a'a, malaman hoge sun ɓata musu aƙida ne. Suka ce musu wai duk abin da kai, in ka je kai addu'a ko kai zikiri ko kai kaza, wai shikenan an yafe maka. A'a, ikon Allah. In haka ne addini ya zama bai da amfani ai a rayuwa gaba ɗaya. Haƙƙin Allah, Allah zai yafe in ka yi istighfari, haka nan in ka je kai ibada. Amma haƙƙin ɗan adam Allah ba zai yafe ba. Shi yasa kaga matsayi babba kamar shahada, mutum ya yi jihadi saboda Allah ya shahada, manzo Allah ke cewa illa daina. Wanda ya je yaƙi saboda Allah aka kashe shi saboda Allah, to duk zunubinsa Allah zai yafe. Sai daga baya manzo Allah ya tuna, ce me kace? Sai ce wani yanzu ka ganin nan, idan na je na shiga yaƙi, aka ne kaza ne kaza, na mutu, a ina nake? Yace an yafe maka. Yace illa daina, yace banda bashi. Jibril ne ke faɗa wannan. In ana bin ka bashi, ba wanda ya sai yafe maka. Allah shi ya halicce ka, amma ya ce shi baya zalunci, ba zai yafe maka ba sai mai haƙƙi ya yafe. To abin da ya lalata mutanen Najeriya kenan. Sai a ce maka wai in ka sa in kai zalunci, ka ci kuɗin gwamnati, ka ci kuɗin mutane, ka ci kuɗin marayu, je ka Makka. Sai ka je Makka, ya ilahi, Makka wajen zunubi ne? Ha, ikon Allah, Makka kafin ka je ma sai ka tsarkake kanka tukunna. Allah ka gani idan ka je, inna Allah ta'ala tayyibun wala yaqbalu illa tayyiban. Duk ibadar da aka yi da kuɗin da ba na mai kyau ba, Allah ba zai karɓe ta ba, balle kuma a yafe maka zunubinka. In kaga ka je abun an barka, to tsafi aka je aka yi. Yawancin mutanen mu kaga da matsafa da malaman foge masu tawilin banza, su suke haɗuwa su lalata mutanen mu. Sai kawai a ce maka ai ba matsala, sai ka je a je a tura mutane Ka'aba ko Madina, a harami za a je a saba wa Allah, ana masa kalubala. To kaga daman saboda bautar shaɗa ne, sai a je a ce a je a yi luwaɗi a ina? A haramaini. Sai a je, da yake yanzu akwai hotula a kewaye da Ka'aba da kuma kewaye da haramin Manzo sallama. To sai mutum kawai mai kuɗi ne sai ya aika wasu 'yan iska su je su kama abin nan, kuma su je su yi ba zina ba, liwaɗi su je su yi. To ba barnan da ba sa yi da sunan wai in sun yi haka shikenan wai Allah. To ina ya za a yi a kusanci Allah da sabo ne? Don Allah ana kusantan Allah da sabo ne? Kamar yadda ba a alwala da fitsari, haka ba a kusantan Allah da sabo. Haka ba za ka yi sadaka da kuɗi na kazanta Allah ya karɓa maka ba. To kaga dai wannan shine, shi addini ya zo ya gyara mutum ne. Su kuma sai suka fahimci cewa addini ya zo ya lalata mutum ne. Kamar su wato suna tsammanin Allah nan kamar irin sarakunan zamani ne, in kai barnanka ka zo ka dan samu musu, kai musu bribe, shikenan sai ka warke. Ha, to Allah shi ba haka ba ne ba. Inna Allah ghaniyun 'anil alamin. To shi yasa addinin gaske dai gyara mutum zai.
Shi yasa Allah ke cewa ara'aita allazi yukazzibu bid-din, kaga mai ƙaryata addini, masu irin wannan aqida, to fa zalika allazi yad'u yatim, wannan su ne masu zalimtar maraya. Ya zo yana neman haƙƙinsa, a tunkuɗe shi, a kore shi. Sannan bugu da ƙari, wala ya huddu ala da'amil miskin, baya kwaɗaitarwa balle ya ciyar shi. Shi baya yi, kuma ba zai ce a ciyar da miskinai ba. Wala ya huddu, baya kwaɗaitarwa, ala ta'amil miskin, wajen ciyar da miskinai. Kenan kuɗin su na banza ne. Daman kuɗin haram yawanci baya amfani, sai dai a tara a banza kuma ya bashi ya lalace a banza. To shine sai Allah yake narko mai yiwa akwai musulmai, to musuluncin sai an yi shi da ikhlasi. Allah na ce fa wailun lil musallina allazina hum an salatihim. Sai yasa ba a tsayawa akan fa wailun lil musallina, saboda za ga la karama. To in ka tashi, fa wailun lil musallina allazina hum an salatihim sahun, bone da azaba ta tabbata ga masu sallah ɗin nan, irin waɗanda suke rafkanwa su bar sallansu. Wato ba wai allazina hum fi salatihim sahun ba. Wannan asahu fi salati kowa na yi, manzo Allah ma yayi rafkanwa a sallah. To in ka yi rafkanwa a cikin sallah, sai ka yi sajadatai ne, ko qabli ko ba'di ko. To ba wai allazina hum fi salatihim ba, ya ce an salatihim, suke wofi da sallar su, ba ruwansu da sallah, saboda da mu ba ta su ba. In akwai mutane su yi sallah, in ba mutane ba su yi ba. Shi yasa ma in dai ba akwai wani kusa da su ba, har lokacin sallah ya zo ya wuce sun manta shi. An salatihim, yani sun manta da lokutan sallah, amma da sunan musulmai ne, munafikai kenan. Ashe addini gaba ɗaya shine mutum ya yi shi tsakanin shi da Allah. To kaga ashe kenan da munafukai da kafurai su ne masu hali irin a ra'aitar ladhi yukazzibu bid-din fa zalika alladhi yad'u yatim. Allah kare mu. Alladhina yura'una, su ne masu riya, masu nuna wa mutane suna da addini. In akwai mutane su yi sallah, su yi zikiri, su yi kaza. A gaban mutane ba su yi abin da ba daidai ba, saboda za a tuhumce su. Amma in ba kowa sai su yi masha'ansu. Shi yasa ma suke tafiya ƙasashen da suke tsammani kamar ba Allah a can, yana so ya hole, sai a ce ka je America ko ka je inda ba wanda ya san ka, kai dana shan kai da kadan, duk barnar da kake tsoron a nan za a ganka, to sai ka hole kawai. To kaga a Europe daman dama akwai wurin da ana cewa wai kaman a Ingila ko a su America nan akwai garurukan da dama in ka je wata anguwa, to anguwar fasikanci ne kawai. Daga ka soma shigo anguwar, to za ga mata tsirara suna zaune akan hanya, ba wai da irin napkin da a'a, ba da kankananan kaya fa, tsirara tsindir maza da mata. To sai su je su zama su ma dabbobi kamar wa'ancan. To kaga saboda a nan ana ganin su ba su yi ba, amma in sun je can ba wanda ya san su, ba wanda ya gan su, so sai su je su yi ta yin wannan. Kamar mutanen mu ne su ma yawanci wasu in sun je kudu cikin inyamurai cikin kaza, kafin sun inyamurai su ma ba su da abin ba da mace, wato zina a gunsu kamar cin abinci ne. Kamar yadda za a kawo maka mace abin abinci a matsayin bakunta, shi ma mace ana iya kawo maka abin. To mutanen mu sai su yi ta lalata da yan matan kafirai, amma in sun zo nan sai su nuna kamar su mutanen kirki ne. To wannan hali ne mara kyau. Allah kuma na ganin ka duk inda kake. Alladhina yura'un, masu riya, suna nuna wa mutane suna da addini. Shi yasa Allah sai ya hada wa yamna'una al-ma'un, suna hana taimako. Al-ma'un min al-auni ne. Ba shi yasa malamai suka fasara shi da abubuwa daban-daban, kamar aron an ƙananan abubuwan su gatari, su tukunya, su moɗa da sauransu, ba da ɗan gishiri don Allah makwabta, to suke hanawa. Amma in ka duba ishtiqaqin lafz din daga min al-auni ne, yani yamna'una al-auna. Shi yasa wasu malamai na da ba ma mun fasiru abin da suke fasara cewa yamna'una zakata, yamna'una nafaqata, da shi suka fasara al-ma'un shine zakka. To kaga wannan, kaga ashe kenan halin kafirci ga yadda yake, shi kuma halin imani gashi mun karanta baya. To sai dai mutum ya zaba. Allah gana da rabbal alamin. Lokaci yayi ko? To alhamdulillah rabbil alamin, wa salatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin ashrafil mursalin wa ala alihi wa azwaji wa dhurriyyati sallim. Subhanaka allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa, wannan muka kuskure Allah ya gafarta mana. Tambayoyin jiya da sai mu dan amsa ko wanda zan iya. Amin amin, Allah ba da ladan namu.
Assalamu alaikum. Ya ce ni ahli sunna ne.
To alhamdulillah.
Haka ya ce.
Masha Allah. Eh, yayi yayi.
A cikin makotana akwai gidan 'yan Shi'a. Mai gidan ya mutu ya bar mata da yara. Sun fi kowa buƙatar taimako. Ya halatta na ba su zakatul fitri?
Eh, Shi dai taimako kowa ya ana bawa, ko musulmi ko kafiri. Laisa alayka hudahum walakin Allah yahdi man yasha, kamar yadda Allah ya faɗa mana cikin Suratul Baqara. Ko kafirai in makwabtanka ne ko kuma buƙata ne, to Allah ya ɗora maka nauyin ka taimaka musu. An gane ko? Shi yasa lokacin daular musulunci, musamman zamanin Sayyidina abun nan, Sayyidina Umar, ya ga wani ahlu zimma, wato Ahlul kitabi wanda suke ƙarshen musulmi, tsoho yana yawo yana bara. Sai yake tambaya, aka yi wannan haka? Yace ai ahlul zimma ne, shi kuma ya tsufa. Sai ya ce ai to ban masa adalci ba, sanda yake da samartaka muka yi ta karɓan kuɗin abin jizya a gunsa, yanzu kuma bayan ya tsufa sai mu bashi yana bara. Ya ce a sa masa abin salary a cikin daular musulunci, a cikin taskar musulunci. To kaga taimako kenan da arne da musulmi, wannan duk za a bawa, balle to wannan idan mun ɗauki shi a kafurai ne, in mun ɗauka ba kafurai ba ne ba, to kaga wannan daman wannan bil aula za ka ba su, kuma ba su ɗin ya kai ɗan uwa zai amfana. Kai baka ga cewa ya kamata a samu darasi a ga shi'a lokacin da suke dan ƙarfi a arewa nan, da me suke ribanta mutane? Da kuɗi. Shi yasa za ga suna bibiyan gidajen talaka na Ahlus Sunna, su kai kuɗi, su kai ɗauki, su kai kaza. Shi yasa dole sai ga sun karkata sun zama shi'a. Su kansu irin wa'annan ɗin wataƙila da asalin su ba haka suke ba, lokaci ne ya juye. To in ana son a gyara su a dawo da su, shine a tallafa musu. An gane ko? To wannan shine, wallahu alam. Allah ya gana da mu.
Amin. Allah ya ƙara malam lafiya. Ya ce don Allah malam a yi wa masu mutane, wasu mutane nasiha da suke zama a baya a cikin wannan masallacin, suna kafa majalisari da mutane da kuma musun wane ne fi wani kuɗi. Tun kafin azumi haka suke har zuwa yanzu, ba su fasa ba. Suna hana mu karatu da sauran ibadu. Mun yi musu magana a lokuta daban-daban, amma sun ƙi dainawa. Ya ce wallahi ko jiya sai da wani dakta ya yi musu magana, amma yau tun kafin zuwan limamin Juma'a suka fara har zuwa lokacin karatun nan. Akwai wani a cikinsu, to wai dai yana so a ja hankalinsu, suna ɗauke hankalin masu karatu da ibada.
To masallaci dai daman gaskiya ba wajen hira ba ne ba. Shi masallaci an gina shi ne saboda zikiri, ambaton Allah ta sallah da karatun Qur'ani da zikirai da ibadoji irin kaman itikafi ɗin nan da sauransu. In zaka zauna a waje ma, Allah manzo Allah na cewa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. To balle a masallaci. A masallaci shine bil aula ma ya zama in ba za ka faɗi abin alheri a masallaci ba, to gaskiya kai shiru kawai. In har ka yi karatu ka gaji, ka yi zikiri ka gaji, to ka ɗan zauna ka shiru, ka kwanta abinka kawai, maimakon ka zauna kana ta surutai ka hana wasu yin zikiri wanda da shi, saboda shi aka gina ɗakin Allah. Fi buyutin azina Allahu an turfa'a wa yuzkar fiha ismuhu yusabbihu lahu fiha bil ghudwi wal asal rijalun. Wannan shine manufar abin. Manzo Allah kuma, Allah kuma yana cewa abin wa ila Ibrahim wa Isma'ila an tahira baitiya lit-ta'ifina wal akifina war ruk'i sujud. Wannan shine manufofin gina masallatai. An gina masallaci ne saboda tsaftace shi, a riƙa bauta Allah, a yi tauhidi, kar a yi shirka, kar a yi sako, saboda ya zama wajen training ne. To don Allah wayannan bayan Allah muna jan hankali kamar yadda wayannan bayan Allah suka faɗa mana, don Allah a daina wannan saboda amfanin kanku da kuma amfanin al'umma. Kuma mu ma mu dai wataƙila akwai zunubanmu da muke yi, mu ma Allah ya samu daina, Allah ya gyara mu gaba ɗaya. Bismillah malam.
To shi ma wannan jan hankali ne ga ɗan uwansa. Ya ce Allah ya ƙara malam lafiya da ilimi mai amfani.
Amin, amin.
Ya ce tambayar malam, tambaya ta ita ce, menene hukuncin mutumin da baya iya tashi ya yi sallar asuba sai lokacin da ya tashi daga bacci, ko ƙarfe nawa ne sannan yake yi? Kuma zai iya tashi ya yi bawali ya koma? Wani lokacin zai ga kana sallah amma ba zai ba, kuma baya jin gyara. Amma kuma idan wani abu zai je na neman duniya, zai tashi ne tun asuba ya kama shiri.
Bayan mu ba nan ya kamata ka faɗa mana ba, shi ya kamata ka ja hankalinsa da kuma waɗanda suke ana jin shi mutumin yana jin maganarsu. Ai abin da muke faɗa yanzu, idan mutum yana abin da ba daidai ba, gyara shi za ka yi. Idan ya fi ƙarfinka, to sai ka nemi manyansa su gyara masa. Bace ba. Allah ya gyara mu gaba ɗaya, Allah ya warkar daga cututtukan mu gaba ɗaya na zahiri da baɗini. Bismillah malam, muna addu'a.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم.
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والعزيمة على الرشد والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم جواد تحب العفو فاعف عنا. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.